Sannan ga Abdullahi ibn Bajali, duka ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'in sun zo sun ce mai, ya Rasulullah, hal nara rabbana yawmal qiyamah? To shi mun ga Allah ranar tashi alkiyama? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, hal tarawna al-qamar lailatul qadr? Shin kuna ganin farin wata daren kwana 13, 14, 15? Suka ce eh. Shi manzon Allah ce haka za ku ga Allah cikin gidan aljanna. La tudamuna fi ru'yatihi, ba turmuzu muzu, ba ture wani masa gane shi leka babu. Saboda in wata ɗaya ya fito ko mutane biliyon ne duk da kai sai za ka yi ne za ka ne. Haka nan in ka shiga gidan aljanna haka za ka ga Allah, in je annabi mu annabi Muhammad. Imamu Shafi da Imamu Malik kan ayan da ke kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, ranar tashi alkiyama duk wani kafiri za a tsare shi bai ganin Allah. Suka ce wanga ma babban dalili ne, in dai an tare kafiri bai ganin Allah, saboda wa an ka tare kafiri? Saboda wa ya gane shi? Jama'a nan yana fahimta ko? To amma tare da haka mun samu irin su akida na Mu'tazila wayanda suke ganin kaman ba a ganin Allah la fi dunya wa la fil akhirah. Ni ina karatu ne saboda adalci, ni wanga irerin wayan ga bai gama ni da kai fada sam arabada. Amma ni da kai abin da zai gama fada shine kace baka yi imani da hadisan manzon Allah gaba ɗaya ba. Wannan dai mu da kai ba mu ba ka, wanda ma ya kama maka ma ba mu ba shi, saboda ba mu iya ranar tashin alkiyama a tambaye mu mu ce ba mu sani ba. Wallahi talla ba mu iya ba. To Mu'tazila su ma sun ce wai kiyama ba a ganin Allah, saboda Allah ya ce a cikin suratul An'am, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Idanuwa ba ta iya riski Allah, ma'ana ido bai iya gane inda Allah yake balle a ce ma ya ga Allah. Wa huwa yudriku al-absar, idanuwa ita Allah shi ke ganin inda idanuwa take. To shi ba a ganin Allah. Sannan suka ce a cikin suratul Araf, lokacin da Annabi Musa ya yi magana da Allah, falamma ja'a Musa limiqatina ko walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk. Da yayi magana da Allah ya ji daɗin maganan Allah, ya ce rabbi ya Ubangiji na, arini ay arini nafsaka anzur ilayka, ka nuna min kanka in ganka. Shi Allah ya ce mai Musa, lan tarani, Allah ba kai saka gane ni ba, ba ka iya ba. Ka bai ce ni lan tarani, ba ka gani na yau, ba ka, saboda mushkilan duka mushkilan ilimin nahu ne. Lan harfa nafi wa nasbi wa istiqbal. Idan aka ce lan, bai faruwa yau, bai faruwa gobe, bai faruwa jibi. To shi Allah ce lan tarani, ba za ka gane ni ba. Amma akwai abin da yake yafi ka ƙarfi, mountain. Walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ga babban dutse Turi Sina, duba shi, inda ya iya ya tabbata inda yake, zan nuna iko na akai, kai ma ka gane ni. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'ika. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Da nan Musa ya farfado, she kuma cikin hankalin shi ya ce Allah na tuba, ni ne farkon wanda ya imani, kamar ido bai iya gane ka. Akan haka Mu'tazila suna ganin ba ganin Allah la fi dunya wala fil akhirah. To mu kuma da yake ayoyin Alqur'ani ne, amma wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce mun saukar maka da Alqur'ani saboda ka ɗauki sunna kai bayanin Alqur'ani. To sunna ya tabbatar da cewa an ga Allah. Jama'an nan ya fahimta ko? To shi mu na mu aqida kenan, su kuma nasu aqida kenan. Amma wanga duka bai kawo me wannan bai kawo mu fada. Mu na zai kawo fada ya kawo, amma ba cewa an ga Allah ko ba ganin Allah ba. Ina ruwanka da an ga Allah ko ba ganin Allah? Kai dai yi hankuri ka yi aiki dai. In muka je ka gane shi ko ba ka gane shi, amma in ba ka yi aiki ba, An ka je za sa ka wutan jahannama, to kai da sha'anin batun ganin Allah ya kare har abada. Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So shi wannan shine abin da kenan kan wanga aya, wujuhun yawma idhin nadiratun, shi kace wujuhun nadiratun yawma idhin, wa'ansu fuskoki suna walkiya wannan rana, ila rabbiha nadira, saboda za su je su ga ubangijinsu. Wa'anda sun kace kuma ba a ganin Ubangiji, sun kace wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha muntazira, saboda za su yi jiran ganin alkhairin da Allah zai musu, amma ba su ga Allah ba. Da so shi yadda yake nan. Allah ta'ala.
ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة.
Allah ya ce wa wujuhun basiratun yawma'idhin, wa'yansu wasu kuma basiratun ta yi murtuk, ta jinsi, sun ma'abasa basara. Kalman basira ismul fa'il min basara, fa'ila, fa'ala, basara, fa'ala, abasa wa basara, summa abasa wa basara. Aka ce summa abasa shine mutum ya gimsi, wa basara ya yi murtuk, ya kara gimsewa. Ranar tashin alkiyama kenan. Shine Allah ya ce wa wujuhun basiratun, wa'ansu wasu kuma sun yi murtuk, sun yi duhu, sun gimse, yau ma'izin, wannan rana shi ranar tashin alkiyama. Me yasa Allah ya ce tazunnu an yuf'ala biha fakira? Saboda ta sakankance za a aikata fakiratun biha, bala'i gare ta. Kalmar fakira min kalmatu fiqar. Idan ka ce fiqar shine kashin baya. Idan ka ce kashin bayan mutum ya kare, ya yi kenan, ba mutum kenan ko? To shi mugun mutum da ya tashi, da ya ga alamun tashin alkiyama, shi yana ganin kamar kashin bayan shi ma ya riga ya kenan ya kare. Shine Allah ya ista'ara wannan kalma, an kai aru wannan kalma, an ka ba babban musiba. Shine Allah ya ce tazunnu an yuf'ala biha fakira, don ta sakankance za a yi babban bala'i a gare ta. Na'am, qala ta'ala.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Allah ya ce kyalla hakan gaskiya ne, rabu da mutum. Muna bayani ga ƙarshen rayuwar shi zai kai. Idza balagati taraqi, ay falawla idza balagati al-hulqum. Kalmar taraqi hiya al-hulqum, wa taraqi huwa 'idhamun fawqa as-sadr. Kashin da ke nan ga wanda ba wuce ce wai karan karmai. Idan rai ya kai nan, ya kai makoshi. Kalla idza bala wa jawabu idza mahzuf. Ya subhanallah, wajada kullu insanin simar amalihi. Idan rai ya kai nan ganga, kowane mutum ya ga amfanin aikin da yake ya shuka kafin ya je kiyama. Wallahi tallahi, kafin ka je kiyama, wallahi tallahi, shi in ka gani kai da mutane ko kai dan gidan aljanna. Idza balagat taraqi, idza harfu shart ghayr jazim wa fi hayati ila jawab wa jawabuhu mahzuf. Idan rai ya kai nan ga, suka ce waje da kulle insanin thimar amalihi, kowane mutum ya ga amfanin abin da yake ya aikata a cikin duniya. In khairan fa khair wa in sharran. Dan mutum in ya shuka alkhairi ne, to ranar da zai bar duniya to ya ga alkhairin da yake ya shuka gaba ɗaya, in kuma sharri ne kuma ya ga. Shine Allah ya ce da can a cikin suratul Waqiya, wai falawla idza balagat al-hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Me yasa lokacin da rai ya kai nan ganga kuna gange kuna kallo, baban ku ne, dan uwan ku ne, malamin ku ne, masoyin ku ne, sarkin ku ne, kuna son shi yana son ku, Me yasa lokacin nan ba ku iya kun komo da shi duniya ba? Me yasa? Allah ce ina kusa da shi fiye ga ku, amma ba ku gani na ne. Mala'iku kowa na ganin mala'iku mana, mala'ika na sauka yana tashi. Amma shi wanda ke kwance shi kawai ya san abin da yake na gani. Bai ba ku mamaki idan mutum wani lokaci kafin ya mutu ya ga idon shi ya san da yana kallon sama, ka san abin da yake gani. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu idon shi sai ku rufe ido saboda yana kallon inda za a je da shi. In ji mai gidan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi idan rai ya kai wurin nan, ya kai inda ya kai, shine ya kai makoshi ko ya kai makogaro. Allah ya ce wa qila marwaq. Kalmar raq, malama sun kara wa junansu ilmi kan raq. Imma raq min ar-ruqya wa imma raq min ar-ruqa. Idan ka ce wa qila marwaq, wane ne gwanin dokta? Lokacin ana fama, wane ne gwanin dokta? Ba gwanin dokta. Wani ya ce a kada je da shi confonoci, ba su kulawa da mutane, ya yi mai mutuwa kafin a ga dokta. Wani ya ce a kai shi take hospital, wani ya ce a ni na da wani dokta ba wani kawai a je da ni wurin nan. Kowa na gwada inda za shi. Allah da ya ce dai gashi nan dai kuna tambayan junan ku marwa, wane ne gwanin dokta? Min ruqiya shine tawai da wanda muke ce mai ruqiya yanzu da ake yi. Ko kuwa wakila marwa min ruqa, mala'ikun ku kuna fama ya za ku je da shi hospital, mala'ikun ku suna tambayan junansu wane ne wanda zai ɗauki ran shi je shi sama? Shin mala'ikan alkhairi ne ko mala'ikan sharri ne? Mala'ikan alkhairi ko mala'ikan sharri ne zai karɓi ran shi? Mala'ikan hannun dama ko mala'ikan hannun hagu zai karɓi ran shi? Ana wangan tunani duka. Allah ya ce wa zanna annahu al-firaq. Shi kuma wanda ke kwancen ya sakankance kamar yanzu zai bar duniya kenan, ya sakankance ba yadda za a yi rayu kuma. Shi ya sani an nuna mai kamar sauran minti kaza ka bar duniya, lokacin bai yi faɗi muku. Bawan Allah kare ba kamaki fa ko cikin lori an kai azali gaba ɗaya kafin ka mutu shi an nuna maka sauran minti da ya fa ka bar duniya. In dai kana cikin nasu mutu shi an nuna maka sauran minti da ya ka bar duniya. Ba dabara, ba ƙarfi, ba komai, da dabara da ƙarfi duka yana hannun Allah ne. Wani irin mutuwa ne ba mu gani ba. Abdullahi ibn Abbas yake suna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin sahabbai wani ya tashi ya shiga gida, zuwa an jima can an ka fito an ka fita manzo Allah ya mutu. Manzo Allah ya ce ka annaha akhadatu qalbi, shi kace Allah ya fushi da shi. Ashe tun lokacin manzo Allah ma na irin mutuwan nan, amma yanzu mutuwar ya fi yawa, mutuwa daban-daban, ba wani kalan da yake ba gani cikin mutuwa ba. Saboda mu komo zuwa ga Allah, amma mun ci komowa zuwa ga Allah. Wa zanna annahu al-firaq, ya kankance zai rabu da duniya kenan, sannan zai rabu kuma da masoyan shi. Wala kad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce muna kusa da kai fiye ga jannai. Akwai jijiyar da kuke ce mai jannai, hablu shine jijiyar da yake in baka samu kayan kashi ba, shi ga dabba na tashi, in aka yanka shi ga ya tashi, ko ba kuma ba wannan bai riga ya sunke ba. Matukan wannan bai sunke ba, to rai ba zai fita ba, zai wahala ne sosai. To Allah ce wannan jijiyar nan muna kusa da shi da kai fiye ga kowa. Amma gashi nan kana kwance, in ji Allah wai wal tafati saqu bisaq. Wal masu mai fasara guda biyu ko guda uku. Wal tafati saqu bisaq, kwabri shine kafa yana nauye kwabri, shine suna cewa wai kafan dama yana sallaman kafan hagu, yana cewa kiyama za mu haɗu. Wal tafati saqu bisaq, maluma na suka ce a'a, zahirin shi shine kafafuwa guda biyu sun hadu saboda an sa ka cikin likafani, kafa guda biyu yan wayan ka sun hada su yanda su suke so, ba yanda ya kake so ba. Wal tafati saqu bisaq, Imamu Tahaq ya ce wai musiba guda biyu ya gamu da kai, shine mala'iku na Allah Allah su karɓi ranka suke da shi Mutane kuma na Allah Allah su yi maka wanka su kai ka kabari. Duka ya gamu da kai wani lokaci guda. Tataba'at alayka shada'id, musibu iri iri, ga sanin barin duniya, ga sanin bakunci kuma a gidan lahira. So shi ka bar duniya ya santi, sannan kuma za ka je lahira kuma kusa abin za ka gamu da shi ba kuma. Wal taffati saqu bisaq, Allah ya ce ila rabbika yawma idhin al masaq, al masaq yawma idhin ila rabbik. Magargada inda za kora kowa, inda za tara kowa a wannan rana wurin Allah ne kawai. Ba cewa a je gari kaza, a je a gaban Allah kowa zai hadu. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama, wasiqal ladina taqaw ila aljannati. Ba Allah fari ba kashin soto zuwa wai za kora kafirai zuwa ga wutan jahannama. Jama'a ne za a riga kura kamar raguna. Da ya ce wasiqal ladina taqaw, aka mumine kuma za a buɗe musu wasu ma a koro su. Shin korin arna da korin musulmai dai ne? Ta Allah ta yawma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuqu almujrimina ila jahannama wirda. Ko Allah ya ce a in baka san alqur'ani ba, fal qur'anu yufassiru ba'dahu ba'd. Qur'ani wani na fassara wani. Da Allah ke fito zuwa ya ce za a kora kafirai su je wuta, a kora musulmai kuma su je aljanna. Ce a'a, ka koma cikin suratul Maryam, ar musulmai za a ana rakiyar su ne, kowane musulmi na sosai yana kan rakumin shi za shi gidan aljanna. Eh, ba ga yadda rakumi ke tafiya ba, ko yadda doki ke tafiya ba. Eh, khayl ma aka ce mai, ba aka ce ba doki ba, khayl aka ce. Khayl da ke girman kai, saboda yana takama ne. Ba ka doki ke tafiya ba, haka nan za ka hau kan dokin kana takama za ka shiga gidan aljanna. Ana rakiyar musulmai, mala'iku na bakin ƙofar gidan aljanna ce muku salamu alaikum tibtum, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Allah ka sa muna ciki. Ta so shi inda za ku kora kowa yana wurin Allah ne wannan rana. Na'am, qala ta'ala.
فلا صدق ولا صلى.
To.
ولكن كذب وتولى. ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Allah ya ce wanga bayanin ga duka da muke yi batun ranar mutuwan mutum, ga mala'ika ya zo wuri, wuri ya sake baki ɗaya. To shi bayan Allah, mu kullum muna muku nasiha, muna yi wa junanmu kuma nasiha, sannan mu yi wa kanmu adalci. Duniyar mu ta riga ta lalace, matattarar mu ta riga ta lalace. Kada ka yarda ranar da babanka ya mutu a yi tashi hankali. Kada ka yarda ran da uwanka ta mutu a yi tashin hankali. Wayan gaske gawansu ne, wayan gaske gawansu ne, ana tashin hankali. Yana da wuya ka zama mutumin kirki a yi tashin hankali kan gawan. To kaka yarda a tona da ubanka asiri. Kada ka yarda wai ya je a sa shi kan annashi, wai ya je a kawo adaka a sa shi. Annashi na munkirai ne, adaka kuma na suwa ne. Wanga duk kai kaka yadda a yi tashi hankali kan gawanka. Wallahi tallahi ko aza shi za a yi, in suka ce za a aza shi ne, ba kan ka hankuri a aza shi ya shiga gidan aljanna. Amma kai naka ya mutu ana tashi hankali. To shine Allah ke cewa ana cikin wannan hali kana kwance, fala saddaka ay fala walam yusaddiq rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan kana kwance kai kuma baka yadda da annabi Muhammad ba, baka gaskata annabi Muhammad ba, wala salla, balle ma a ce ka yi sallah. Wanda bai ji da annabi ya yi sallah. Kai kuma da kake ka yadda da annabi, sallan ka ganin dama kake yi. Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Imam Qatada ya ce alhamdulillahi alladhi qala alladhina hum an salatihim sahun wa lam yaqul alladhina hum fi salatihim sahun. Mun gode wa Allah da yake ya ce waɗanda yake suna rafkanuwa ga barin sallansu su ne waɗanda yake suna jinkirta lokacin sallah, suna yi lokacin da su sun ga dama, ba.
Lokacin da Allah ya ga dama ba. Amma inda Allah ya ce waɗanda yake suna rafkanuwa cikin sallar su da mun hallaka, wane ne bai rafkanuwa cikin sallar shi? Kai raka biyu maka uku kai, kai raka biyu maka wanda ya kai, ko bai faruwa ko ina faruwa ko kowa. To amma shi Allah ya ce a alladhina hum an salatihim sahun, waɗanda yake suna rafkanuwa ga barin lokacin sallah, suna yi lokacin da sun ga dama. In ji Imam Ibn Hazm al-Andalusi da Imam Dawud Zahiri da wanda suke kan ra'ayinsu, sun ka ce wai in kana da lafiya, kana cikin hankalinka, an kai kiran sallah baka tashi kai sallah ba, shi da lokacin magriba ya kai zaka tashi kai azafar da la'asar, gara ba kai ba, don Allah bai karɓa, Allah bai karɓa. Amma Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal sun ka ce dole kai, amma su ma sani ba Allah ya karɓi, Allah bai karɓa. Wace kusa hankali fa, ku bar yaranku su sake sabon sabon unguwannin mu ga, ku bar yara su sake su gyara. Mu da kanmu yau, mu da kanmu yanzu duk wanda yake shi ya gina gida ga unguwan ga ya komo, wallahi kafin shekara 30 da kyau kaga ba shi. Allah kuwa za ka je shi kamar yadda yake mu mun gaji zango ne, ko ba ka ba ne? Duk wanda yake asali mutumin zango babba wanda yake ya gina, yana gidan ɗakin nashi ne, mallakin shi na asali, yanzu mutane za su sami duka sun tafi, gado muke ciki. So shi in ba mu shuka alkhairi ba, Allah ya kama mu. Haka nan nan ga sabon unguwan ga kuma ba mu shuka alkhairi ba, yaran mu za su gaji aikin banzan mu nan da halayyar mu na banzan nan fa, da rashin zuwa masallacin nan, shi za su gaji fa. Allah ya tambaye mu fa. Ko ki fala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Innama kawai ya tabre ya karyatar da abin da Allah ya faɗi, ya karyatar da abin da manzo Allah ya faɗi. Wa tawalla, ya ba da baya, mana yana yin abin da yake ya ga dama. Mai gidan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da yake Imam Zuhri ya ce, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake ya yi sallah a cikin lokacin shi, sallan nan zai je sama har ya je ya kwanta ƙarƙashin al'arshin Allah. Sallan nan in dai Allah ya karɓi, to sallan nan kawai ta kama neman gafara kenan har tashin alkiyama. Sallan mu da yawa Allah ya karɓi ne, ba muna ne yi ba ne. Eh, wa alaikum assalam. Da kuri bari 2 minutes zan yi magarba, 2 minutes, 4 minutes zan yi magarba. Ya Allah Allah akbar, ka kare. Wa alaikum assalam, na man da salam ka salam, an kare. Hello, na kare fa. A yanzu yanzu gano ai kasa a zafar kasa Allah ba ruwan shi, ya baka mamaki. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa, duk wanda ya abin da ya ga dama ya ga da abin da ran shi bai so. Wallahi tallahi, so shi mun sa hankali, mu sa hankali. So shi in mutum kuma bai sallah cikin lokacin shi ba, da ya je sama shi a nan da shi kawai jefo shi da shi. Ya ji mai waƙa ma, wai waƙa na maka waƙa, ya tarikan li salatihi inna salata la tashtaki wa taqulu fi awqatiha Allahu yal'anu tariki. Ya kai ni wasa da sallah, sallah na kawo karan kafa lokacin asar ya kai baka yi ba har lokacin zai kare, sai ta kai karan ka wurin Allah, ya ce Allah na roƙe ka, wani bai yi ni cikin lokaci ba, basiri mai shekaru za ka yi sallan kuma. Saboda shi Imam Ibn Hazm ya ce baka da ma sallan ma ka bari. Fala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla thumma zaba ila alihi yatamatta. Sa'an ya je wurin iyalan shi na girman kai, yana takama, an ce ba mu sallah ba mu samu kuɗi, to wayan ne ta tara kuɗi, an ce ba mu kaza, yana da ban kai da kanka duwa fawo duba ko cikin matattara ka dinga duba, in ka fi kamanta umarnin Allah, Allah ya fi jarabtar ka. Ko ba ku lura ba? Ashaddu an-nas wala al-anbiya thumma al-awliya thumma al-amsal al-amsal. Haka manzo Allah ya faɗi, wanda suka fi ganin jarabta su ne annabawa, sannan waliyan Allah irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Ali. Eh, Sayyidina Ali babban sahabi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun Allah shekara 7, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta habibi fi dunya wal akhirah, kai masoyina ne duniya da lahira. Tun yana shekara 7, yaro ne na shekara 7. Amma duba irin soyayyen da yake yana da manzo Allah, manzo Allah kuma yana mai soyayya, amma babban talaka ne, wallahi babban talaka ne. Har na Fatima ta ga wurin Annabi Muhammad, ta shiga ta fita, ta shiga ta fita, ta shiga ta fita. Manzo Allah ya ce Aisha, Fatima ke damun ki? Ta Wallahi wani abu ne ke damuna, ina son tambaye ka shi, ina jin kunyanka. Ta ce, ya ce, a ni da na zama ubanki, kunya na me kike ji? Ki tambaye ni. Ta ce, ya Rasulullah, dole ne sa zan tambaye ka. Abu akuyoyi na da su muke tafiya duka sun kawo min maganarka. Maza iri-iri masu girma da mutunci da lafiya da kuɗi, kuma musulmai sun imani da kai, suna neman da aure, amma kakiya wai ka ce shege Ali. Sai maza Allah ya ce, ai Fatima, ai auren ke da Ali ba ne ba, Allah ya yi daga sama. Shi ya ce doke kin bashi. Amma tana to shi takama bai kai ga ko ina. Sun mazaba ila alihi ya tamata na amana mutai.
أولى لك فأولى.
Na'am.
ثم أولى لك فأولى.
Allah ya ce aula laka, alhalaku aula laka, halaka shine abin da yake ya fi cancanta a gare ka, tun da dai baka yi sallah ba, baka yi azumi ba, kuma baka gaskata annabi Muhammad ba, ga kanan kwance. Summa, sa'an nan, aula laka fa aula, sa'an nan har wa yau ina ƙara tabbatar maka halin da ke cikin ka, halaka da hasara shi ya fi cancanta a gare ka. Na'am.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟
Na'am.
ألم يك نطفة من مني يمنى؟
Allah ya ce a ya sabul insanu an yutraka suda. Ayan ga kullum muna karanta shi, muna tunanin shi. Ko uwanka da ubanka da sun ka haife ka ba su suka halice ka ba, in ba su gwada maka zumunci ba sun cuce ka. Wallahi an ubanka da nuna maka ai wani kanin babanka ne, wani yayin babanka ne, wani abokin babanka ne, ka girmama shi kamar yadda girma babanka, wani dan uwanka ne, wani ga irin yin alaka da fitan da ku ba, wallahi ya cuce ka. Me kake ga Allah? Shi Allah ce ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Don shi mutum na to za a bar shi wawai ne, sagaga, suda, muhmal. Kalmar suda shine muhmal a cikin lugar larabci. A barka ba horonka, ba haninka, ba ce maka yi kaza, ba ce maka bar kaza. In Allah ya baka haka dan ya ce zai saka wuta, ai ya cuce ka. To shi Allah ke fa alhamaha fujuraha. Na maka bayani. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'un. Kuna duba saboda wasa na halice ku ne, babu komowa. Wallahi ban halice ku dan wasa ba, na halice ku ne lita'buduni tawilan wa tazkuruni kaseeran wa tusabbihuni laylan wa nahara. Haka hadisin kursi ya faɗi. Na halice ku don ku yi bauta lokaci mai tsawo matuƙar rayuwanka, sa'annan ka rinka sarke ni safiya da maraice da yawa kuma. So shi kaka taɓa tunanin an halicce ka don wasa ne. In kana tunanin haka nan to kai aikin banza. Allah ya ce alam yakun nutfatan min mani yumna. Don shi asalin ka bai zamo nutfatan, digon ruwa ba ne, nutfa, kita, ɗigo, min mani, na mani, yumna, wanda yake ana jefawa cikin mahaifa ba. Asalin ka ba shi kenan ba. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Da ruwa walakantacce na halice ka fawo, ruwa ne, ruwa ne. Muka sanya shi cikin matabbaci mai kiyayewa, shine mahaifa, har zuwa ga wata 9. Faqadarna, muka nuna iyawan mu fa don ka fito lafiya, ka fito kuma lafiya. Allah ce fa ni'mal qadiru, a gaida musu Allah masu nuna iko. Wannan nake mai hamdul qadim lil qadim, mai gida ya bi kanshi. Subhanallah. So shi summa kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Kuma
ثم كان علقة فخلق فسوى. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Na'am.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Subhanaka bala.
Al'umma Annabi Muhammad, ga suratul kiyama mun kare shi. Allah ya ce alam yakun nutfatan, mutum bai zamo ɗigo ne.